Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wasu sababbin bayanai da Atiku Abubakar ya fitar wayewar garin yau a dangane da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun ƙara ɗaga hankalin mutane, duba da yanayin yadda Atiku Abubakar ɗin ya taso shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yanzu haka a gaba da shi da kujerarsa ta shugabancin ƙasar Najeriya. Lallai babu shakka bayyanar waɗannan hujjoji sun ba da citta ƙwarai da gaske wajen marasa goyon bayan Bola Ahmed Tinubu a dangane ya tafi da wannan gwamnati tasa da yake kai. Sai dai ta wani ɓangaren waɗansu mutanen ba sa ganin cancantar abin da shi kansa Atiku Abubakar yake ƙoƙarin yi. Sai dai fa an ce garin neman mafita kowa yakan iya bin hanyar da yake ganin cewa za ta dace da shi. A daidai wannan lokaci Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsaka mai wuya duba da yanayin yanda shi kansa Atiku Abubakar ya ƙi ɗaga mai kafa ko kaɗan, ya kuma ƙi bashi wata dama da kuma wani abu wanda zai yi samu ya yi kataɓus duk da cewa shine shugaba. Amma ya hana shi dukkanin wata dama da yake ganin cewa zai iya kare kansa da ita, duba da yanayin yanda ya maka sa a kotu akan waɗansu hujjoji da dalilai tun a kwanakin baya, wanda yanzu kuma yake ta tattara hujjojin ba tare da samun tsaiko ko kuma wani abu wanda ya tabbatar da cewa ba shi da gaskiya a cikin lamarin da yake ƙoƙarin gudanarwa ba, na karɓe kujerar shugabancin ƙasa daga hannun Bola Ahmed Tinubu kamar ƙwace goruba a hannun kuturu. Masu sauraron mu na yau da kullum, kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin wanne irin bayani Atiku Abubakar ya sake yi wa mutane suka girgiza, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Waɗansu mutane suna ta raɗe-raɗin cewa ƙasar Najeriya akwai mafiyoyi, haka zalika akwai jan wuyoyi, amma a wannan lokacin sarawar da ake yi wa mai neman kujerar shugabancin ƙasa Atiku Abubakar da kuma yanayin yadda ya hana idonsa bacci wajen ganin cewa sai ya hana Bola Ahmed Tinubu kataɓus a dangane da mulkin da yake gudanarwa a Najeriya na shugabancin ƙasa, wanda ya tashi ya fafutuka ya miƙe ruwa a jallo wajen ganin cewa ya samu hujjojin da za su tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda bai cancanta a ce shine da wannan shugabanci na ƙasa Najeriya ba, ta yadda takaddun makarantunsa ma ba su kammala ba. Haka zalika akwai wani ƙalubale wanda ba kowa ne ya san da shi ba yayin da ya yi wannan bayanin a yau yau, wanda ya tabbatar da cewa dab da zaɓe, lokacin da zaɓe ya gudano, an fara fitar da wata takarda wacce take tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu mutum ne shahararre wanda ya kasance mai laifi wanda a ƙasar Amerika take nema lamba ɗaya. Yanzu haka ita ma takardar yana da ita, wanda kuma akwai gamsassun hujjoji da za su tabbatar da cewa shi kansa babban dilar safarar ƙwaya ne a da, wanda wannan al'amari ya matuƙar ba mutane mamaki, duk da cewa mutane sun san da wannan zance amma ba su san cewa Atiku Abubakar yana da wani garanti akan wannan zance ba. Kazalika hujjoji ne waɗanda suke mabambanta yanzu haka Atiku Abubakar yake fitarwa, wanda yake wasa da hankalin gwamnatin Najeriya, wanda shi ma kuma dama mai neman mulkin ne, a don haka yana ganin cewa duk abin da zai yi zai yi wajen ganin cewa ya kwaci mulkin. Daga ɓangaren talakawa idan mun juya mun hanga, za mu ga waɗanda suke goyon bayan cewa Atiku Abubakar ya karɓi wannan kujera ta Bola Ahmed Tinubu sun fi waɗanda suke son Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da gudanar da mulkin sa a ƙasar ta Najeriya. Kuma menene abin da ya jawo haka? Ta wani ɓangaren dai mutane mun jiyo bakin su akan cewa ba komai ne yasa ba sa son Bola Ahmed Tinubu ba in bayan yanayin yadda ya gallaza 'yan ƙasa, kuma har kullum yake cewa a yi haƙuri za a shawo kan matsala. Sai dai duk ranar da ya magana abin ya sake ta'azzara, mutane har suka fara ganin cewa yana kwaikwayar abin da Buhari ya ne na lokacin da yake kan shugabancin ƙasa, na raina mutane hankali haɗe da wasa da hankalin mutanen. Akan haka shi ma yake nema ya ɗora. Lalle babu shakka wannan abu ba mai yiwuwa ba ne a ɓangaren Bola Ahmed Tinubu kenan, yasa suke goyon bayan Atiku Abubakar akan ya karɓi wannan mulki a hannun Bola Ahmed Tinubu. To masu sauraron mu ne da kullun ƙofa.